Baba Suda, Sarkin Labari.
Ƙarancin kuɗi da kuma daina karɓar tsofaffi ya fama wa matan da suke da tsohon miki tsakaninsu da mazajensu, sun kuma fara yi wa hukumar Hizba layin koke.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Matsaloli akan rashin haƙurin ba'arin wasu mataye dangane da ɗan abin da ake kawo musu.
To har da matar wani jami'in ɗamara harkoki sun tsaya babu ‘yan abubuwa tun da dama albashin ba isa yake ba. Ita ce take taimakawa da markaɗe, yanzu kuma babu markaɗen, fetur ya tsada, ita ma ta tafi Hizbar.
Saboda in ka complain akan mijina ne, markaɗe nake yi, ba markaɗe saboda komai ya cushe guri ɗaya.
Ita kuwa wata madam mai abinci, bayan ta yi kwantai saboda daina karɓar tsofaffin kuɗin, ƙarshe ta raba bashin dole.
Abinci su cinye bashi, na gaya maka ba kuɗi ne, ba wai kwante na yi ba ai. In na yi kwante sai dai zubar da shi, maimakon zubar da shi na raba musu bashi kawai.
To wai sai kuma gashi ita kuma an zo an titsiye ta sai ta biya tsohon bashin da ake binta kuma da sabon kuɗin ake so ta biya.
To yace ba zan karɓa, ya zai yi baka?
Zan karɓi tsohon kuɗi.
To sata zai yi baka tunda ba da sabon kuɗi.
Gwamnati ce ka a karɓi tsohon kuɗi ba.
Ina na ga kuɗi ya su ma wallahi ba ni da ko kwandala a hannuna.
Inda suke sai kin nemo su.
Tabɗijan. Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai kuma fannin nan namu na Ku dakace mu, mai sauraro, assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis, jajiberan Juma'a. Ko kuma ma mu kira Alhamis ɗin 1 ga watan tabbatar sababbin kuɗi su kaɗai a hannun jama'a. Ko da dai an yi wa ₦200 kome, amma dai hadda hakan a iya cewa ana jika, tsuguni bata ƙare ba, wai bayan dara akwai wata cacar. Amma dai gabanin mu nutsa cikin shirin misu kuwa da zamiya akan yadda kunamar canjin kuɗin take ta ɗalla wa mutane harbi. Bari mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Gwamnatin jihar Kebbi ta amince da sakin naira biliyan 1 da miliyan 100 domin rabawa ga jama'a saboda wahalar da ake ciki na ƙarancin mai da kuma kuɗi a jihar. Sakataren gwamnatin jihar Alhaji Babala Umar Yauri ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka ba kamfanin dillancin labarai na ƙasa a birnin Kebbi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sakataren ya ce za a bayar da kuɗin ba tare da bata wani lokaci ba, inda za a rarrabawa manoma da masu sufuri da ma'aikatan gwamnati da kuma tallafawa ɓangaren kula da lafiya. A nan kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya soki matakin shugabancin ƙasa na Muhammadu Buhari na haramta amfani da tsofaffin takardun 500 da kuma 1000. A jawabinsa na yau Alhamis, Wike ya ce kuskure ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya haka duk da umarnin kotun koli wanda ya bayyana cewa dukkan takardun naira su ci gaba da amfani har zuwa lokacin da za ta yanke hukuncin ƙarshe. Channels TV ta ce gwamnan Rivers ya faɗi hakan ne yayin wata hira da kafafen yada labarai jin kaɗan bayan jawabin da shugaban ƙasan ya yi kai tsaye ga 'yan ƙasan nan a yau Alhamis. Nan ma dai hukumar kastam ta ƙasa ta ce ta kama haramtattun kaya iri daban-daban da aka yi satar shiga da su ƙasar waɗanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 91,518,928 a jihar Kebbi cikin mako 3. Babban jami'in hukumar na yankin Controller B Oramulogo, wanda ya shaida wa manema labarai hakan kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, ya ce jami'an su sun kama lita 8,975 ta man fetur da aka zuba a jarkokin masu cin lita 25 daga hannun masu fasa ƙauri. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanayin da al'umma daban-daban suka tsinci kansu a ranar cikar wa'adin 15 ga watan Fabrairun Daina karɓar tsohon kuɗi tun da dai haka CBN ya ce.
Asalan Baba Suda, ai lamarin canjin kuɗi a Najeriya sai dai addu'a kawai, in ji saƙon Baba Murtala Gadama. Mu sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi ƙasar nan, saƙo daga Amina Habib Darmanawa. Ni dai a gani na abu umarnin kotu saboda shi ne mafita, saƙo daga Maryam Kamis. Wallahi mu kan muna cikin wani hali, don jiya ko girki ba mu ɗora ba, saboda ba mu da kuɗi, saƙo daga Bilkisu Dauda Sheka. Baba Suda, mu dai ga mu da kuɗi, amma an ƙi karɓa, ragowar kuɗin kuma sai dai mu kalli lambobin a cikin waya, babu damar mu kashe, in ji saƙon Aisha Zulkifulu. Shi kuwa Ibrahim Bitu Kibiya cewa ya yi, mu dai muna ɓangaren kotu domin tana da iko ta hukunta kowa. Najeriya ƙasar mu ta gado, Allah ya kawo mana ƙarshen canjin kuɗi, in ji saƙon Amina First Lady Goron Dutse. 'Yan Najeriya ai sai dai mu yi haƙuri kawai domin komai ya yi zafi maganinsa Allah, saƙo daga Rahama Tasi'u. Ai lamarin nan ba a magana, ko jiya sai da na kai har rana ban karya ba, kuma da tsofaffin kuɗi a hannuna an ƙi karɓa, in ji saƙon Ɗayyib Ahmad. Tab, babbar magana ga CBN, ga gwamnoni, ga kuma kotu. An saka mu a cikin tsaka mai wuya. Allah ya fitar da mu daga Yahaya Harisu unguwa uku.
To har yanzu dai kunamar bebe tana jika, domin dai bata fita ba saboda yadda yake ta tsalle yana kutama idan ta harbe shi. Su kuma wasu ko wani daga gefe yana dariya zaton wai kutafa yake faɗa. Allah sarki, ba a jin abin da yake ji. Duka biyu ga na zafin harbin kunamar gashi kuma an ƙi a kawo masa ɗauki. Kaga kenan har yanzu tana jika kunamar beban, kamar yadda masu iya magana suke faɗa. Domin kowa nan ma dangane da batun canjin kuɗin wasu na ganin hakan take, tunda dai jama'a da yawa suna jin abin da suke ji kwatankwacin irin yadda kunamar beban take jikinsa. Domin dai yanzu haka ƙarancin kuɗin a hannu da kuma daina karɓar tsofaffin ya yi fami ga matan da dama suke da tsohon ciwo tsakaninsu da mazajensu sun kuma fara yi wa hukumar Hizba layin kai musu kuka. Haka mataimakin babban kwamandan hukumar akan ayyuka na musamman, Malam Usaini Ahmad ce ɗiyar ƙuda ya faɗa. Kuma cikinsu ma har da matar wani jami'in ɗamara da tsayawar harkokin ya sa su ma ‘yan abubuwa suka ɗan tsaya babu na goro. Tun da dai dama wai albashin ba isa yake ba, ita ce take taimakawa da markaɗe yanzu kuma babu markaɗen. Tun da babu masu kaiwa da yawa na sana'a su ma ba sa yi babu kasuwa ga shi fetur ya tsada.
Saboda in ka complain akan mijina ne, markaɗe nake yi, ba markaɗe saboda komai ya cushe guri ɗaya. In ta kamo Allah kawo markaɗe in samu ba kai na sani da ƴaƴana.
Kina yin kamar nawa?
Ina 1,000, 1,500 da abin da Allah kawo ina samun sa albarka haka.
Yaran naki nawa ne?
Yara na guda huɗu ne.
Tana isa ku kuyi maleji?
Ta ce hammu ba wani ma ne ya zo nema gurin mu shi ma.
To yanzu misali ba za ki iya haƙuri ba ne ba ki ci gaba da malejin?
To ai sai da hanyar maleji sannan za ka yi maleji da shi, to in babu ta za mutum ya maleji kuma in babu shi ai ba zai taɓa yiwuwa ba har ka sai da wadata ai.
To wai ashe ma kafin ta tafi Hizbar sai da suka so su yi faɗa da wani mai shagon awo akan karɓar tsohon kuɗi da bashin shinkafa.
Ya ce ba su 500, to saboda kai ce ai an hana ansa kuɗaɗen nan duk asara ce in ka karɓe ta gwari ce in ka ansa. Na ce ba gwari bace baka ansa Allah zai dafa maka Allah ya kallon ka ai. Sai ce shi ban ce ni ban abin zan in zuwa goban ka maka cikin kuɗin ka na karɓa.
To ya haƙura ya baki su?
Ya haƙura ya bani to amma kuɗin ba na ba zai ansa tsoho ba sai lalle sai sabo zai karɓa. Eh, shinkafa nan su karɓa. Na je na fa ƴaƴana suka ci.
To mataimakin babban kwamandan hukumar Hizbar dai ya ce ba ruwan hukumar da batun tsayawar karɓar na goron idan ma akwai shi. Su za su kalli yanayin da ake ciki ne da kuma albashinsa, don haka haƙuri za su fara bata kafin masu gayyato shi.
Shi wanda yake da sana'a Ai dogaro abin da ake bashi a gwamnatance shine abin dogaro. Yau da gobe zuwa take, wata ran koda da irin wannan kai kawo ɗin ma, in ba zuwan ta yi ba, ai ba za a samu ɗin ba, tunda ba za a kwata da ƙarfi ba. Saboda haka dole ne abu a hankali. A alƙaddara ina da albashin 30,000 ko ina da ATM a hannu, ai in ya je kafin nai ijibi layin da zai karɓi wani abu, abin da wahala. Ba mamaki ma ije karɓar kafin ya ƙarasa ya zamanto ajiye kuɗin sun ƙare. Wata musiba ce. Ai kana da kuɗin, kai ma ka san kana da su, amma ba za ka iya tasarrufi da su ba saboda yanayin da aka tsinci kai. Ka ga ba za mu ɗauke shi da wani laifi ba shi ma.
To ita ma dai mun yi mata kome da tambaya.
Yanzu aka ce markaɗen ya dawo, gari ya warware, za ki koma ɗakin naki?
Eh, zan koma da yardar Ubangiji.
To su ofisa yallaɓai, mu ma muna addu'ar Allah ya warware komai, markaɗen nata ya dawo ta koma ɗakin naka, ka bar zaman gwauranta. Domin ba iya kai kaɗai ba ma abin ya shafa, mata da yawa suna hukumar Hizbar akan haka.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba abin da zamu faɗa sai wannan, domin ita ce abin da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu idan musiba mun shige ta ko mun ga ta doso ta. To yanzu ana ciki matsaloli da suke zuwa akan rashin haƙurin ba'arin wasu mataye dangane da ɗan abin da ake kawo musu. Kaga wanda wannan jami'in ɗamara abu ne mai gamsarwa, ita ma abin da ta faɗa abu ne mai gamsarwa, sai ka rasa ta ina za ka shiga tsakani, kuma ba ita kaɗai ba ce. Saboda haka sai haƙuri. Mu dai muna jan hankalin mata na gida waɗanda suke aure ya zamanto sun jure abin da 'yan mazajen suka kawo musu, su kuma mazan su yi ƙoƙari iyayi ta hanyar da Allah ya halatta, ya zamanto sun yi tsororin abin da za su kawo gida. Allah ya hore wa kowa.
To ya dai ce daga yanzu ya kamata matan su daina yi musu layin ƙorafin mazajen nasu saboda canjin kuɗi, tun da dai su ba su suka karzo man ba.
A'a, ai magana zuwa nan, ai mutum wahal da kansa ma zai abin da za a hawo babur ma a zo nan, ai wata matsala ce. Akwai abin da wajibi sai an zo nan in an samu saɓanin fahimta, mu daidaitawa muke, ya kamata a rinka haƙuri a yanda ake. Allah subhanahu wata'ala zai ci da kowa, ba wanda zai musu da yawa insha Allah.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To masu sauraro, yau Baba Suda dai labari ya ci karo da shi, da ajibin abin ya sanya Baba Suda ya nazari akan wannan batu, har ma muka dora a shafin na FM Kano a Facebook da cewa canjin kuɗi da ƙarancinsa a hannu da daina karɓar tsaffi ya ƙara ta'azzara halin da ake ciki. Wasu mata sun fara kai ƙorafin mazajensu hukumar Hisba. Ita hukumar ta ce su daina zuwa, ita ma ba ta da abin bayarwa. Wai, ta ya za a magance matsalar kenan? Ga wasu daga cikin ra'ayoyi da kuka tafka ya zuwa yanzu masu sauraro, farawa da ra'ayin Mariya M. Aliyu. Ta ce hukumar Hisba ki taimaka ki ci gaba da karɓan kokenmu, ko ta hukumar zakka da hubusi ne a fitar da wasu. Wannan shine ra'ayin Mariya M. Aliyu. Amma da Sulani Shehu yake cewa Allah sarki, wannan rayuwa ta mu tana cike da ƙalubale. Baba Suda, babu wata hanya da za a magance wannan matsalar face mu dukufa da addu'a kuma mu koma ga Allah, domin wallahi haluwa musulmi mun kauce hanya kuma duk mun manta da hukuncin Ubangiji. Fatan dai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Ahmad Muktar Bala inda bai ce Baba Suda, ai ayi haƙuri, komai dai mai hucewa ne insha Allah. Sai dai Ibrahim Annabi Zalla ya ba mix suke cewa Baba Suda, wannan lamari kawai mu koma ga Allah shine zai magance mana komai, amma ana cikin wani yanayi. Allah dai mana da iyawarsa. Hakila Aliyu Kanwa ya ce Allah ya kawo mana sauƙin wannan yanayi. Nuruddin Autan Hafiz Ambato ya ce addu'a ita ce mafita Baba Suda, mu koma ga Allah kawai sai ya yaye mana. Fata na dai Allah ya dafa mana albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyid Mani yar gaya sai da ya ajiyar zuciya ya ce Baba Suda kenan. Ai wannan lamari sai a barwa Allah domin talaka yana cikin wani hali. Allah ka mana mafita, amin. Inyas mai gida gyaran ya ga saƙon ka ce Allah na tuba, dama su Hizba ai iya abin da za su iya za su yi. Mafita a dawo kan hanya, mutanen da suka ɗauki kuɗi su ne daraja yanzu sai su gane gaskiya ba wai kuɗi ne martaba ba. Mudassar Aliyu Magasa kace assalamu alaikum wasu da gaskiya hukumar Hisba daidai suka faɗa, dan wallahi su ma yanzu kan suke yi. Fatan mu shine Allah ya sa mahukunta su ji koken mu dan magance wannan matsala. Yakubu Usaini ya ce to fa an ka kuka gidan mutuwa kenan.
Sannan ya ajiye zuciya ya ce tabɗi jam, Allah ya kyauta fitar da mu daga wannan kunci. Kusan waɗannan kaɗan ne daga cikin saƙonni da masu sauraro suka tafka muhawara a kansu a kan wannan maudu'i da Baba Suda ya kawo muku a Dala FM Kano a Facebook. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki gare ka.
To madalla da aikin manaja mai dala gaba ɗaya, za kuma mu leƙa kasuwa mu ɗauko marabanmu. To a nan kuma wata madan mai abinci ce bayan ta yi kwantai saboda daina karɓar tsohon kuɗin ƙarshe kuma ta rabar da abincin bashin dole.
Abinci su cinye bashi na gaya maka ba kuɗi ne ba wai kwante na yi ba ai.
Ba a kwante?
In na yi kwante sai dai zubar da shi maimakon zubar da shi na raba musu bashi kawai. Ya fi wanda ya ji tsoron Allah ya dawo mun da shi sai in karɓa wanda bai bani ba. Bai samu kuɗi ba empty ni ke 00 ba abin da sai ci da daddare da saboda Allah. Me sai ba yara na.
Ba kya ganin tunda kin ce za ki je gida yanzu yara ba abinci ba abin da za a ba su ba kuɗi ba gwara ki tafi da abincin gida yara su ci ba?
A'a ba za su iya cinyewa ba. Mu uku ne kawai ba za mu ci abinci 3,000 ba. Gara bashi na su ci ruwa da ba su ba ba Allah ya san hanya da sai buɗe mun samu.
To kwatsam kuma sai gashi ta kuma an zo an titsiye ta sai ta biya tsohon bashin da ake binta kuma wai da sabon kuɗin ake so ta biya.
To ya ce bai zan karɓa ya zai yi baka.
Don me yasa zan karɓi tsohon kuɗi?
To sata zai yi baka tunda ba da sabon kuɗi.
Gwamnati ce ka a karɓi tsohon kuɗi ba. Ko ba gwamnati ya Ni in kin bani ina zan je kai musu su karɓa.
To ni na sani.
Waye zai karɓa ni?
To yanzu ya kuka so me da me zan biya ka?
Ka kuɗi na zaki biya ni.
A sai kana ina na ga kuɗi ya su ma wallahi ba ni da ko kwandala a hannuna.
Inda suke sai kin nemo su kin.
To kuma kai.
To daga baya dai mai bin madan bashin ya ɗaga mata ƙafa a lokacin, tun da dai ko mutuwa ce ta tadda babu dole sai ta haƙura. Mun tafi wajen Aisha Ibrahim Abdul, ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne kan wani abun amfani da ake yawan yin amfani da shi a cikin al'umma kuma kowa na amfani da shi. Ba babba ba yaro ba tsoho babu tsohuwa. Mai sauraro muna magana ne akan dirka ko menene dirkar ga abin da al'ummar ke cewa.
Dirka, gaskiya ban san mene dirka ba.
Dirka, kai gaskiya ban sani ba.
Gaskiya dirka dai abin da na taɓa ji dai abin nan ne, amma irin abin rumfa haka wanda ake tokar rumfa da shi, wannan shi ake cewa dirka.
A dirka abin da na sani kamar mutum ya sunkuya a dirka mai dundu shine dinka.
Malam Isa Umaru wani dattijo ne da ya ga jiya yake kuma ganin yau ya yi mana bayani akan dirkar tare da amfanin da ake yi da ita.
Dirka ana nufin abin da ake tokar ɗaki ko kuma ake rumfa da ita wacce ake kafawa ita ce dirka.
To kamar yaya take?
Itace ne yana da gwafa haka.
Gwafa kamar yaya?
Kunnuwa guda biyu. To shi ne ake cewa rumfar dirka ko kuma kasa a ce dirka ta rumfa, to ana nufin amfanin ta kenan.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a ji mu da wani sabon maudu'in amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To ga kuma dattijo ya shigo da kalmomin fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar santali don jin abin da take nufi mun tuntuɓi Falaki Muhammad Gambo gashi kuma da cikakken bayanin ma'anarta.
Santali yana da fassara ƙwaya biyu, kamar buta ce ko sahani a ƙasar Hausa. Abinda ake yin alwala za ga a cikin bayan sarki zage zagen sa idan ya yi hawa ko ana tafiya za ga akwai mai riƙe da wannan buta inda zai iya tsaya kurkura baki wani ta kama ya alwala kuma a yi.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.